Jama'a, assalamu alaikum. Karon farko, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Arewa Mu Farka, wanda gidan talabijin na Salam TV Najeriya zai ɗauki kusan kamar gabara ta gabatar muku. Ni Muhammad Salisu Imam Birin zan ja ragamar shirin. Tare da ni akwai Ibrahim Yahaya Harande, wanda zai kasance mana mai fashin baki. Malam Ibrahim, a yi wa masu kallo barka da kasance.
Masu kallo da sauraron, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi.
Masu kallon mu, wannan shiri ɗungurungum za mu kusan ta'allaka shi ne akan Arewa, wanda za mu kai tsaye za mu yi tuntuɓe da shi wanda zai zama kusan kamar ja ragama a wannan shiri na musamman, wanda tambaya ta ta farko ga shi bakonmu na musamman a wannan shiri shine, Malam Ibrahim, menene ake kira da Arewa?
To, auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ina ma masu kallon mu da saurare barka da wannan lokaci. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ɗan uwa Muhammad Salisu ɗan jarida ya faɗa kan menene ake nufi da Arewa. Arewa kalma ce ta Hausa da ake nufi wani yanki, kamar a Turanci north suke ce mishi. To ana nufin arewa da kuma kudu. Kudu kuma shine opposite ɗin arewa. Abinda nake nufi kudu, arewa, kamar a ce dama da hagu. To wannan shine. A Najeriya kuma idan aka ce arewa, ana nufin wasu mutane da suke ɓangaren arewacin Najeriya. Kaman wanda kamar yadda aka sani, ɓangaren arewacin Najeriya mun haɗa da mu mutanen arewa Hausawa, akwai Fulani, akwai Musulmai ne in general da abubuwa da dama, wanda kudancin mu kuma saɓanin haka suke, wanda kowanne akwai dalilan da yasa aka bambanta shi haka. So amma a taƙaice zan ɗan bamu a taƙaice misalin arewacin Najeriya. Saboda ita kanta arewacin Najeriya tana da girma, tana da faɗi, kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata ace mutane sun sani. Bari mu fara ɗauka daga Najeriya in general. Ka san ita akwai abu da ake cewa region, kaman wani yanki, ka gane, a Turanci. To kowane yanki ana raba shi ne saboda wasu dalilai. Kamar yanzu Najeriya an raba ta ne kaso kaso kaso. Idan ka lura zaka ji an ce akwai kudu, akwai arewa, akwai gabas maso arewa, yammacin arewa, akwai arewa ta tsakiya. Kudu ma akwai kudu maso kudu, akwai kudu maso yamma, akwai kudu maso gabas. Ka gane? Sai ka zauna kayi tunani ka ce, ah, to ya aka yi aka rarraba waƴannan abubuwan? Kawai zama aka yi akan tebur ko ana bacci kawai aka yi deciding aka ce bari a yi? To ba haka ba ne. Yadda abin ya kasance, idan ka lura, akwai wasu abubuwa da yake haɗawa ake kallo ake rabawa. Bari in fara mana da mai girman, kamar yanzu misali arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Arewa da kudu, bambancin su, an samu bambanci na addini. Mafi akasari ƴan kudancin Najeriya zaka ga Kiristoci ne, mafi yawa kuma a arewa Musulmai ne. To addini yana sa a raba yankuna haka. Ka ji ɗaya? Na biyu kuma akwai al'ada. Idan ka lura, al'adun mu da tunanin mu da shigar mu da komai irin namu na arewa daban yake da na kudu. To wannan shima yana kawo dalilin da zai sa a ce an raba yankuna, da kuma wasu dalilai ma da dama. Amma waƴannan su ne asalin main: culture da kuma religion yana sawa a raba yankuna guda biyu, ka gane? Ko kuma yakan sa a haɗe wasu yankuna guda biyu, ka gane? So wannan yana ɗaya daga cikin rabon da aka yi, shi yasa zaka ga Kogi State tana arewa. Kogi Ibira ne, amma suna arewa saboda mafi akasari Musulmai ne. Bayan Musulmai ne kuma sun fi kamanceceniya da mutanen arewa. Abin da ya kama da, kaga arewacin Najeriya muna da jihohi kusan guda 19, abin da ya kama da irin su Abuja, Capital Territory ne, ba jiha ba ne, amma kuma za mu lissafa da ita.
To kaga Abuja arewa ne saboda mutanen wurin 'yan arewa ne, ka gane? Ya zan ce ne, akwai irin su wanda suke boda da kudun kenan, irin su Kogi State, irin su Niger, irin su Benue da sauransu, ka fahimta? To a hakan kuma shi ma akwai wasu abubuwa da ake kallo sai a raba ita kanta arewan, ko kuma wani babban region ko kuma babban yanki da aka raba shi, shi ma a ƙara karkasa shi, ka gane? To shi ma hakan, kamar yanzu misali, tunda akan arewa muke magana, arewa an raba ta kusan kaso uku ne. Akwai arewa ta tsakiya, akwai arewa ta gabas, akwai arewa ta yamma. Arewa ta gabas muna da jihohi guda biyar: Bauchi, Gombe, Adamawa, Yobe, Taraba, guda shida kai, da kuma Borno State, Maiduguri kenan. So idan ka kalli waƴannan jihohin, zaka lura cewa muna da bambanci da suna da bambanci da arewa maso yamma, inda arewa maso yamma ya haɗa Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, shi ma kusan guda shida kenan, guda bakwai da Katsina, ka gane? So in ka lura akwai bambanci da dama, wanda arewa maso gabas zaka lura akwai Kanuri da yawa da Fulani da yawa, wanda shi ma ya bambanta misali arewa ta gabas da kuma arewa ta yamma. Sannan kuma akwai arewa ta tsakiya, wanda su ne su ma sun bambanta saɓanin mu da su. Arewa ta tsakiya shine abun da ya haɗa irin su Jos kenan, Plateau State, abin da ya haɗa su Niger State, abin da ya haɗa su Benue da sauransu. So Kogi State da sauransu. So wa'innan jihohi da kake gani, su ma idan ka kalle su da kyau, zaka lura cewa mafi akasari akwai Kiristoci, wanda ya bambanta mu da su, kamar misali Jos kenan nake ma misali, kamar irin su Kogi, akwai Kiristoci sosai. Idan ka lura kuma babu Hausawa da yawa da Fulani sosai a wurin. Akwai su, ba inda babu su a arewa, amma akwai yarukan da sun fi na Hausawa da yawa a wurin. Sannan kuma arewa maso gabas ɗin shi ma akwai yaruka da yawa, saɓanin in ka zo arewa na yamma, ka gane? So waƴannan abubuwan su ne suka dalilan da yakan sa akan bambanta. So kuma idan aka ce ina ne arewa, aka haɗa waƴannan abubuwan da yawa, idan ka kalle su ta fuska mai girma, zaka lura cewa Musulmai sun fi yawa, zaka lura cewa al'adun mu iri ɗaya ne, zaka lura cewa fahimtar mu iri ɗaya ne, zaka lura cewa kayan mu da suturar mu da muke sawa iri ɗaya ne. Kayan da Kanuri yake sawa irin shi Bahaushe yake sawa, kayan da Bahaushe yake sawa irin shi Bafulatani yake sawa, fahimtar Bahaushe irin fahimtar Bafulatani ne, fahimtar Bafulatani irin fahimtar Kanuri ne. Duka dai waƴannan abubuwa idan ka lura, zaka ga muna da common ideology, muna da fahimta iri ɗaya, muna da abubuwa saɓanin kudancin Najeriya.
Mai girma Malam Ibrahim, akwai kusan kamar tambaya da nake so zan maka mai ɗan nauyi, wacce so samu a fayyace wa jama'a, a kuma daɗa fito musu da matsayin arewa da kuma yadda arewa take. Tambayar ita ce wacce nake da buƙatar ƙarin haske a kanta, don so samu a ce ka ƙara wayarwa da al'umma kai akan ina ne ma ake kira arewa.
Eh to, ita arewacin Najeriya, kamar yadda na faɗa, wuri ne mai falala na gaske, amma sai Allah ya ƙaddara cewa ba kowa ne ya fahimci hakan ba, ba kuma su kansu 'yan arewan ba kowa ya fahimci haka ba. Idan aka ce arewacin Najeriya, ana magana ne na ilimi. Idan aka ce arewacin Najeriya, ana magana na mutane masu fahimta. Idan aka ce arewacin Najeriya, ana magana ne na mutane masu ƙwaƙwalwa da basira. Babu irin mutumin da zaka zo, kamar yadda na gaya maka, cikin jihohi 19 nan, babu irin mutumin da kake nema a duniya da zaka zo arewacin Najeriya ka rasa shi, babu shi, ko na kyau ko na banza, ka gane? Idan kuma aka zo batu na addini, duniya ma ta san da zaman mutanen arewa. Ko wani babban malami da ba zan manta ba ya ce shi a duniya bai taɓa zuwa inda ya ji daɗi ko kuma ya ga inda ake addini ba kamar arewacin Najeriya.
Arewa.
Eh, saboda da ya zo sai ya ce idan yayi magana da Larabci, kaso 90 na mutanen da yake wa magana da Larabci, in ya musu magana da Larabci, za su dawo mai da Larabci ne, suna fahimta, suna jin Larabci.
Kaga wannan yana nuna ƙwarai da gaske sun tsananta tunaninsu akan abin da ya
Yawwa, kuma sannan shi malamin addini ne, da ya zo wurin masu addini sai ya tarar da su suna addinin da gaske, suna da addinin da gaske. Ba wai yana nufin kowa a arewa na jin Larabci ba ne, bai haɗu da 'yan duniyan ba ne, ka gane?
Ba cikin su ya je ba.
Kwarai kuwa.
To ka gane cewa idan addinin za a yi, to da gaske ake yin addinin.
Matukar gaske.
Ka gane?
Matukar gaske.
Idan kuma duniyancin za a yi, za ka ga ƙwallaye sosai wanda da gaske duniyancin suke yi.
Wato dai arewa, idan aka ce arewa, kusan kamar wani sashe ne ko kuma wani yanki ne ko gunduma ce da ta haɗa duk abin da ake
Komi komi. In batun 'yan boko kake yi,
Arewa akwai 'yan boko.
A gaske sosai. Ka zo jihar Kano, ka zo Kaduna, Center of Learning, ka je Katsina ka gani, ba gidan da ba professor, ba gidan da ba dakta.
Kuma
Haka ake gayu kenan da shi a Kaduna da su Katsina.
Malam Ibrahim, ni kaina wannan magana taka ta cewa arewa akwai komai ta sa na ji ƙwarai da gaske na gamsu da haka. Saboda na kalli wasu gaɓoɓi da wasu matakai da Najeriya take kai a yanzu, wanda ƙwarai da gaske Allah sutura ta arewa ce.
Kwarai da gaske.
100% na gamsu kai a wannan.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Wannan batu na arewacin Najeriya yana da faɗi sosai. In ka zo ka kalli, muna magana ne akan mutanenta, ka kalli ɓangaren kasuwanci, na ma maganan boko, wanda in muka zurfafa akan maganan boko zaka sha mamaki. In muka kalli ɓangaren kasuwanci,
Eh, kasuwanci.
babban ɗan kasuwa wanda ya fi kowa kuɗi baƙaƙe, in dai kai baƙi ne a duniya na fi ka kuɗi.
Ɗan arewa ne.
Ɗan arewa ne. Bakano.
Kwarai kuwa.
Ka gane?
Eh.
To ire-iren shi kuma, ka san me yasa ba masu kuɗi da yawa wanda suke cikin list na masu kuɗaɗen duniya? Ka san me yasa babu 'yan arewa da yawa?
Hikimar jefo maka wannan tambayar kenan, saboda a fito da abun.
To dalilin da yasa babu mutane 'yan Hausawa sosai a cikin list ɗin masu kuɗin duniya, saboda shi Bahaushe bai cika nuna kanshi a matsayin mai kuɗi ba, bai cika damuwa da abubuwan zamani ya ce sai ya shigar da kanshi a cikin
Irin wai goga kafaɗa da duk wani al'amari da ya shafi zamani, zaka samu Bahaushe cusa hancin.
Bai damu da wannan ba. Ai da Bahaushe zai gano wannan tsarin, ina ji za a ce number one, number two, number three, number four, number five, number six, duka kaga Hausawa ne. Allah.
A mataki na ɗaukaka kowane fanni.
Shi kanshi Dangote watakila a samu wanda zai mangare shi a arewacin Najeriya.
A wannan Kaga dai kusan shi kuri a kasuwanci a dai nan arewa da muke ganin bamu da
Ni nake gaya maka wannan. Ni nake gaya ma wannan. So akwai masu kuɗi da yawa in ka zo ɓangaren kasuwanci. Kuma kar kai tunanin kasuwanci ne na zamani da ake yin fraud akai ko wani abubuwan online da ake samun easy money. Ina kawai this ba ni in baka nan sai da da shi aka yi aka tara kuɗin, da shi aka yi aka tara dukiya.
Fikira
Wannan fa ɓangaren kasuwanci kenan. In ka zo ɓangaren matasa, kaso masu yawa a arewacin Najeriya matasa ne. In ka zo ɓangaren ƙere-ƙere, wanda ya fi kowa iya zana mota a duniya Bahaushe ne.
Sosai.
Jelani ɗan Maiduguri, ɗan Sokoto ne.
Sokoto ne, ƙwarai.
Ka gane?
Ƙwarai.
To akwai ire-iren waƴannan mutane sosai, wanda in ka je garuruwa, musamman North East ɗin nan, ɓangaren su Maiduguri, Yobe, Gombe, ana samun yara masu fikira suna abubuwa.
Sosai.
Ka gane?
Ƙwarai.
So in dai ka zo arewacin Najeriya, waƴannan abubuwan in ka kalle su da idon basira, zaka fuskanci cewa arewa tana da abubuwa na ban mamaki sosai.
Malam Ibrahim, wannan shirin namu zai taɓo gaɓoɓi da yawa. Kuma abu ne da ƙwarai da gaske zaka taimaka mana wajen ƙara wayarwa da al'umma kai a kowace gaba idan mun zunguro. Malam Ibrahim, idan aka ce arewa, wai wane ne ɗan arewa? Saboda zaka ji tambayar ne maka ita kusa da kusa. A kowace gaba akwai manufa da yasa nake ji ko maka tambaya akan ta. Idan aka ce arewa, to wai wane ne ma ɗan arewa?
Ɗan arewa, hanya amsan ka cikin sauƙi shine ɗan arewa shine wanda yake zaune a yankin arewa. Tunda ita a doka ta ƙasa ta Najeriya ta bada dama, in kai ɗan Najeriya ne, zaka iya zuwa kowane yanki ka je ka zauna ba tare da an tsangwame ka ba. Saɓanin yadda ake kallo, zaka iya zuwa kudu ka zauna, amma still ana ma kallon kai ba ɗan kudu bane. Ka gane? To abin da yasa ake wannan, saboda wannan bambancin da na gaya maka tun a farko, bambanci na addini, bambanci na yare, bambanci na al'ada. Ka fahimta? So saɓanin wannan bambancin, ko kuma in ce bayan wannan bambancin, a doka ta ƙasa kowa zai iya zuwa ya zauna a kowane ɓangare kuma za a kira shi ɗan wannan wajen a doka ta Najeriya. Ka gane? Yawwa. Kuma a politically ma, a siyasa, akwai matakin tsaye wanda matakin da idan ka kai kana zaune a wuri, za a baka dama za ka yi takara da sauransu, ko da ba garin aka haife ka ba. Ka gane? Saboda a nuna cewa Najeriya ɗaya ce. Ka fahimce ni? Najeriya ɗaya ce. To bari in ɗan dawo da mu baya. An raba Najeriya da dalilai da dama.
An raba Najeriya da dalilai da dama. Kaga yanzu mu arewacin Najeriya, ya kamata a ce, bai kamata a ce muna tare da 'yan kudu ba, sorry to say. Bai kamata a ce muna tare da 'yan kudu ba, saboda ba mu da wani abu da na kusa da ya haɗa mu sosai.
A ta kowace fuska.
Eh, kusan hakan ne. Ba mu da wani abu na kusa da ya haɗa mu. Idan ka lura, addinin mu da bambanci, al'adar mu da bambanci, yaren mu ma da bambanci, bai ko kusa ba.
Nesa ba.
Kamar yanzu Kanuri, in Kanuri na magana zaka dinga jin wani abu da yake kama da na Hausa. To su ko irin wannan babu.
Babu wannan.
Salon mu ba iri ɗaya bane, komi namu ba iri ɗaya bane.
Al'ada kusan mafi akasari tabba, kamar yadda ka ce, a addinan can ma muna da tazara
Ba muna da bambanci. Kuma kar ka ce wai dan mu 'yan arewa ne, a'a, arewa tana sama da su. Yanzu bari in baka misali. Ko lokacin da Turawa suka zo, mu 'yan arewacin Najeriya, sun zo sun same mu da suturan mu, sun same mu da ilimin mu, da littafan mu, da malaman mu, da rubutun mu. Babu abin da suka kawo mana sabo sai guba. Ya sai guba. Tunaninsu mana. Tunaninsu guba ne, kuma shi ya ɓata mu, shi ya kashe mu. Wato in kana so ka ji fashin baki akan arewa, zaka sha mamaki. Ko su Turawa, me yasa ba su yi mana tasiri sosai ba a arewa? Saboda sun zo sun tarar da ɗan arewa, ka gane, yana da ƙarfin shi, sai suka wahala kafin su mulke shi. Ka gane? Akwai wani abu da suka yi amfani da shi, salon da suka bi shine aka ce mishi indirect rule. Sun mulke ka amma ba kai tsaye suka mulke ka ba. To ta inda suka ɓullo wa ɗan arewa kenan. Lokacin da suka zo, Turawan mulkin mallaka suka zo, sun fara a ɓangaren su Lagos da sauransu, Yarbawa. A lokacin daular Usmaniya ta shiga ɓangaren Yarbawa, amma bata yi zurfi zuwa Lagos sosai a lokacin ba, ka gane? So su sun ɗan fi zama wanda ba su waye ba sosai akan lokacin, saboda iyakanta Oyo Empire, ka gane? Daular Usmaniya kuma shi ma ɗin bata shiga da ƙarfi sosai ba. Sosai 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 ba. To a lokacin da suka zo, su wannan yankin ba su da tsari na rubutu, su suka kawo musu tsari na rubutu. Ba su da addini, su suka kawo musu Kiristanci. Ba su da sutura, su suka kawo musu sutura. Shi yasa zaka ga yanzu mostly ɗinsu, zaka ga suturansu na gargajiya ba za su iya sa su yawo da shi ba, saboda a tsirara ake tafiya. Sai ka ga ƙirji a waje, cinya a waje, ko wani makamancin haka, ka fahimce ni? Wanda ba kaya ba ne na mutuncin da zaka iya zuwa cikin manyan mutane ka zauna. To meye kayan su? Sai dai su sa suit ko su sa jeans da t-shirt ko su sa kayan Hausawa ko kayan 'yan Senegal. So kaga wannan ba suturan su ba ne, na wasu ne suka karɓo suka yafa. To wannan yana nuna maka cewa an zo an same su a yanayin da bai kamata ba, aka ɗora su akan saiti. Kaga na farko kenan. In ka zo kaman kudu maso gabas, ɓangaren wannan, su mostly ma a lokacin ba ma sa yawo da kaya sai banti. Lokacin da Turawa suka zo, kai garin ma standard gari ba su da shi, ka gane? Standard gari ba su da shi, sai dai ƙauyuka, a ce ƙauyen wane, ƙauyen wane, ƙauyen wane, ka gane? Kamar yanzu a bari in baka misali, a ƙa'ida na boko haka suka bambanta shi: akwai centralized, akwai semi centralized, akwai decentralized, ka gane? Centralized shine mutanen arewa su ne, kamar yanzu a ce centralized su ne a sama, decentralized, semi centralized su ne a tsakiya, decentralized su ne a ƙasa, ka gane?
Na fahimce ka.
To centralized, arewa mu ne a sama. Me yasa muka zama centralized? Saboda muna da garuruwanmu, jihohinmu masu kama da ƙasa. Muna da shugaban ƙasarmu, ko in ce gwamnanmu, shine sarki.
Da an tarar da mu ga
Sarki kuma shine yake da iko akan kowa da komai.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Muna da alƙalai kuma bayan sarki kuma sarkin nan yana da gwamnonin shi, su ne hakimai.
Hakimai.
Kowane ɓangare yana da hakimai, hakimai, hakimai. Shi ma hakimin nan yana da nashi ciyamominsa.
Su ne daga
Dakatai. Shi ma dagaci yana kansilolinsa.
Su ne masu unguwanni.
Masu unguwanni, ka fahimce ni?
Eh.
So wannan tsarin Bahaushe fa ba Bature zo mai da shi ba. Already yana da wannan tsarin. Kuma sannan tsari na ministoci da kaji ana yi, yana da ministocinsa. Akwai sarkin ruwa, sarkin baka, sarkin wane ne, Sarkin ruwa, ruwan shan gari gaba ɗaya a wurinsa yake, ka gane?
Akwai sarakuna, ga su nan. Akwai sarkin ƙofa.
Shi akwai sarkin ƙofa masu gadi.
Wannan ɓangaren
Akwai sarkin baka masu mayaka.
Eh, mayaka.
Akwai, muna da sarakunan da yawa. Ka fahimta?
In za
To wa'annan su ne ministoci. Muna da mataimakin shugaban ƙasa, waziri.
Ka gane? To kuma muna da kwamishinoni. Zaka ga hakimin kaza ne, zaka ji hakimin kaza ne, kuma sarkin kaza ne. Ka gane me nake nufi?
Kuma Misali, tambayar da zan je ko maka, a duka wayannan gundumomin sarakunan na wancan lokacin akwai babban su?
Kwarai kuwa.
Ma'ana wanda ya zama
Wanda ya shine zai kula da su gaba ɗaya.
Duka sarakuna a ƙarƙashin ikonsa suke, yadda ice haka za a yi.
Kwarai da gaske. Shine daular Usmaniya, sarkin musulmi. Har yanzu ai shi muke bi, ko?
Kwarai.
In azumi ya ba shi zai baku fatawa ga gashi gashi ba? In abu ya ƙure ba shi ba? In za a yi abu na sulhu, ai duka masarautun nan suna ƙarƙashin daular Usmaniya ne.
Duka a
Ka gane? Suna ƙarƙashin daular Usmaniya ne.
To kaga ba wani abu da za a yi ɗagawa cewa ba ne.
Ka gane? To shi sa da Turawa suka zo aka fara yaƙi, ka gane? Sun zo suna taƙama suna da bindiga, to Bahaushe kuma yana da kwari da baka.
Yana da kibiya.
Ka gane? Aka zo suka shiga, in ma sun zo sun kewaye garin da bindigogi da waye, su kuma za su kulle ganuwansu, za su leƙo ta saman ganuwa su ta harbin ku, su ta harbin ku. Ka gane? Aka yi ta yaƙi, aka yi ta faɗa, Turawa sun wahala, suka rasa yadda za su yi. Kiristancin ne sun zo da shi, muna da Musulunci. Rubutu ne suka zo da shi, muna da allunan mu, muna da tawadan mu, kuma Hausan mu da muke rubuta da Ajami muke rubuta shi.
Da Jama'a ke ƙwarai.
Ka gane? Babu wani abu da suka kawo mana sabo. Aka zo ana ta rikici a lokacin. Ba ni mantawa, Sarki Attahiru lokacin shine sarkin musulmi na lokacin, ya ce shi ba zai taɓa amsawa Turawa ba.
In ji shi.
Eh, ƙarshe da suka ci ƙarfinsa ya gudu, kuma kashe shi suka yi.
Saboda wannan taurin kan da ya musu.
Saboda taurin kai da yi. Da suka rasa yadda za su yi da arewacin Najeriya, ka san ta suka ɓullo?
A'a.
Sai suka ɓullo da indirect rule. Sai suka ce to bari za a yi sulhu. Amma me? Sai suka ɓullo da salo na cin hanci. Ka gane? Suka dinga shigo da abubuwa da za su siye sarakunan mu. Suka dinga shigo da abubuwa da za su siye sarakunan mu. Suka dinga yaudaran sarakunan mu. Sai zamana cewa sarakunan mu an siye su, kuma suna yin abin da Turawan suke so ba tare da su kansu sun sani ba. To ta inda suka samu suka yi mana tasiri kenan. Shi yasa zaka ga arewa babu Kiristoci da yawa.
Babu, gaskiya muna da
Sa zaka ga arewa har yanzu muna sa irin wannan kayan, ba mu sa jeans da t-shirt sosai.
Ba ma saka jeans da
Duk wanda kaga ya sa, to arowa yayi.
Kusan mafi akasari ta bakin naka, duk wanda ka ga ya kwaikwaya ba yarenka ba, hakan ne ƙwarai da gaske.
Eh. To wannan shine.
A masu bibiyar mu a wannan shiri.
Amma bari in ɗan ƙarasa.
Na.
To kaga su Inyamurai, Yarbawa su ne semi centralized. Ka gane? Su ne waɗanda suke
Yarbawa.
Yarbawa su ne semi centralized. Su suna da tsari shigen na Hausawa, amma bai kai na Hausawa ƙarfi ba.
Kaga dai Za mu ce suna matsakaicin mataki.
Yawwa, saboda su ma na gaya maka daular Usmaniya ta ɗan shige su. To ɗan shigan nan da ta yi, to shine ta ɗan canza musu, saboda hatta yanzu sarkin su na Oyo Empire ai Bafulatani ne.
Eh, Bafulatani.
Akwai wanda ya rarrasu kwanan nan. Ka taɓa ganin Bayarbe fari tas?
Gaskiya ne.
To kana ganin shi ka san Bafulatani ne. To amma da yake zama an haife shi a cikin su, sai ya zama Bayarba.
Kwarai da gaske. Sai goge ya zama to ya kwafa al'adunsu.
Bayarba. Yawwa, so kaga wannan suna da tsari shigen na Hausawa, suna mulki, suna abubuwa, amma tsarin su bai kai na Hausawa ƙarfi ba. Sai kuma decentralized, su ne Inyamurai da ɓangaren South South. Ka gane? Su kuma wa'annan kwata kwata ba su da tsari, su ba ma su da shugabanni a lokacin, kara zube suke yawo, sai dai ƙauyuka, ba ma gari, a ce ƙauye kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza. Wasu ma ba su da sutura, a tsirara suke yawo. Sannan kuma a lokacin su Inyamurai, ko in ce 'yan wannan yanki, ka fahimta, su a lokacin suna neman dama yadda za su yi ne. Shugabanninsu shine tsofaffin cikinsu. Sai a ce akwai elders meeting yau, tsofaffi za su haɗu, sai a yi meeting. In suka haɗu aka yi meeting, shine za a yanke hukuncin ga abin da za a yi. Ba su da shugaban da zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Ka gane? Ba su rubutu, ba su karatu, ba su kasuwanci, ba su komai. Haka suke zaune kara zube, sai cin kwakwa da sauransu.
A Malam Ibrahim, ga shiri an kwararo kusan ina ganin duk maudu'ai da ya kamata a ce an ɗan fara zungura ɗin, ka ɗauko karsashi da ƙwarin gwiwa na ka buɗe al'amarin. Amma kuma ga lokaci yana ta daka mana harara. Masu kallo da sauraron mu, a fashin baki kenan a taƙaice cikin shirinmu na farko na Arewa Mu Farka.
Wanda in Allah ya so ya lamunce, shirin zai ci gaba da kasancewa tare da ku, wanda ni Muhammad Salisu Imam Birin zan ci gaba da jagorantar shirin, kuma insha Allah dan uwa Ibrahim Yahaya Harande zai zama mai mana fashin baki a kowace gaba idan mun ɗauko. Wannan kusan kamar zan iya cewa ita ce gaba ta ƙarshe a yanzu a matakin da muke ciki na shirin farko, ko in ce kashin farko a shirin, wanda in Allah ya so ya lamunce, a shiri na biyu za ku ji mu cikin wata muƙala mai muhimmanci wacce za ta ci gaba da buɗewa ko kuma ƙarin haske akan menene Arewa, wane ne ake kira da ɗan Arewa, menene kuma abin da zai zamanto cewa kusan jaragama ko kuma abin da zai daɗa haskawa al'umma matsayi da kima da daraja na ita wannan yanki namu na Arewa. A gidan talabijin na Salam TV Najeriya suka ɗauki nauyin gabatar muku da shirin a kowane mako, wanda ni da ɗan uwa Ibrahim Yahaya Harande muke muku kusan sallama a gaba ta ƙarshe a cikin wannan shirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.